Abokina, ai akwai wani abu ma da Allah zan nake son ka taimaka min shi. To, as usual, ka riga da ka saba. To, tafiya ce ta kama ni kuma zan tafi. Ka san abin ya kan zo mana haka. Shi ne nake so da Allah ka taimaka min, kamar yadda ka saba ɗaukar ɗawainiyar gidana idan bana nan, wurin kula da su da magana janareta, mai da magana cefane, da Allah duka a shigar mu. Kamar yadda ka san kai ma ne, na san wani lokacin ma in na shiga kuɗin cewa kake a'a. To amma idan aka je, ba ni san daga ofis ne ba za su yi satisfying din sai. To amma ko daga ofis ɗin kai za ka iya sawo su a gaba a zuwa kawo abin da ya kamata.
Wannan ba matsala, ba matsala Mas'ud, ka kwantar da hankalinka. Zan kula da gidanka tamkar kai kana nan a cikin gidan.
Lawan kenan.
To ni zai gagara?
Ai kana iya ƙoƙari, sai dai in ce Allah ya kara mana zumunci.
Ai ko bayan ba ranka ma ai zan iya yi ai.
Samun abokan irin ku ana dadewa kafin ka samu.
Ka daina zuga da ba.
To ya zan yi? Ai kana kula man da iyali.
To, ba wani abu ne kawo gidanka ne kawo ni. Na zo ne in sanar da kai irin rashin mutunci da kuma rashin hankali da rashin tunani da kuka koya wa ƴarku Farida take yi wa mutane. Abin da kana kiran gaya maka.
Au, bayan cin
Kama ne?
Na mare ka. Kuma wannan ba shi ba ne sakamakon cin mutunci da wulakanci da kaskanci da ka saba yi wa mutane. Wallahi sakamakon cin mutunci na biye da baya baya. Ba kai ba, duk mutumin da yake da irin da wannan ɗabi'a, wallahi sai wannan bala'in ya same shi.
Shi ne abin da ya baka dama kama ne yanzu?
Kwarai kuwa. Kuma ina so shaida maka cewa ba fa iya kwanciya a kan kare ba. Da mayafi kada ya kai shi.
To hakika kama ne kuma na ma, amma ka saurari abin da zai biyo baya.
To menene abin da ko me ya biyo baya?
Yes.
Samira, ya gida? Ai mun yi da mutumin.
Na sarki.
Ai mun yi da shi Ah, lafiya lau, lafiya lau.
Yana dai lafiya dai? Kalau yake?
Ah, kalau, lafiya shi lau.
Madalla. Ya baka sako ne?
Eh, ya ce a gaida ki.
Na gode, Allah saka.
Samira, wannan damar dai da nake ta gaya maki tuntuni nake son ki dan bani ita. Ya kamata a ce kin bani ita. In kika duba yanzu Mas'ud baya nan, yayi tafiya. Kuma zai daɗe bai dawo ba. Kin gane, ya kamata ki ba wannan damar idan in fahimtar da ke wasu abubuwa.
Allah sarki, da ni ca nake baka dama, baka dama. Ka ɗaga min da yaren Hausa wannan dama in fahimci me kake nufi.
To ai Samira, in kika duba kin ga bayan nan ya tafiya, akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce yana maki su, kin ga bayan nan. To kin kika bani wannan damar, kin gani, sai in canje shi, sai in fahimtar da ke waɗannan ababen.
Allah sarki, wato wannan dama dai tun da dai ba ɗan fahimtar da ni 'yan abubuwan shine kai zaka zo kai.
Eh, to shi ne ai.
Gaskiya ne, ka kawo shawara, ka yi daidai. Yanzu ya A ba komai, yanzu ya za a yi to?
Ina ganin abawa na abu A to mu dan shiga daga ciki mana.
Ciki za mu shiga?
Eh.
To shi kenan.
Ai daga ciki zai fa ai.
Ku shigo daga
Cikin kam zai fi, ni sai in ba ma ku guri ma ku shiga daga cikin.